Ko daga nan abin da ke faruwa sai Jamjus, Imlas da sauran zaratan dakarun suka zare takubansu cikin zafin nama da kwaɗa kururuwa, suka rinka sare bishiyoyin wajen, sai gasu suna bayyana a fili karara. Nan fa wuri ya yamutse, rayuka suka ci gaba da salwanta, jini ya rinka malala tamkar magudanar ruwa. Sai da aka shafe rabin sa'a ana gumurzu, amma ko maridi ɗaya ba kashe ba. Duk gawawakin da ke wajen na dakaru ne. A wannan rana sun ci kayan ciki sun more. In ka ɗauke Imlas, Jamjus da wasu zaratan dakaru su 10, babu wanda ke iya tagaza komai akan waɗannan dodanni, su ma ɗin dab suke da gazawa. A kowane lokaci Imlas na kusa da mahaifinsa Humzur, yana ta ƙoƙarin kare shi daga hari. Shi ko Boka Halkamu bai da ya sako ƙasa ba, yana cin sararin samaniya yana yaƙar su da sihirin tsafi, amma banza, dan sihirin yaƙi aiki a kansu. Ana cikin wannan gumurzu ne sadauki Jamjus ya lura da cewa ba ƙaramar barna waɗannan dodanni suka yi ba, domin sun kashe masa dakaru da yawa. Haka kuma sai tuno da lagon Maridan cewar ba sa jin sara ko ina sai a tsakiyar kansu. Cikin zafin nama Jamjus ya tsalle gami da daga takobinsa sama ya dankara wani dodo a tsakiyar ka. Take kan ya dare gida biyu ya faɗi ƙasa matacce. Nan fa Jamjus ya zama tamkar tsuntsu, wato ya rinka taka kawunan su da kafafunsa yana saran tsakiyar kansu. Ko da Imlas ya ga abin da Jamjus yake, sai shi ma ya koyi da shi. Kafin dogon lokaci sun kashe sama da 10,000. Ko da dodannin nan suka ga haka, sai duk suka rantuma cikin jeji da gudu, suka bar gawawwakin ƴan uwansu a wajen. A sannan ne kura talafa, sai Imlas suka tsaya suna kallon gawawwakin da ke kwance a wajen. Jamjus ya shiga ƙirga gawawwakin dakarunsa, a ƙarshe ya samu adadin mutum 415. Jamjus ya haɗa wannan lissafi da na baya, sai ya ga cewa a halin yanzu dakaru 720 ne suka mutu, saura guda 280. Nan take bakin ciki ya turnike shi, ya kwarara ihu, ya hau zage-zage yana cewa, ina kuke matsiyatan mardai, in kun isa ku dawo filin daga. Na rantse da kaifin takobi sai mun karar da ku kome yawan ku. Haka dai Jamjus ya ta surutai har ya gaji, amma ba su dawo ba, shiru kake ji kamar maye ya ci shiru. Su kuwa dakarun da suka rage sai suka kama kuka saboda ganin irin kisan wulakancin da aka yi wa ƴan uwansu. A daidai wannan lokaci ne Boka Halkamu ya sauko ƙasa bisa tsuntsunsa. Ko da suka haɗa ido da sadauki Jamjus, sai Jamjus ya harare shi ya ce, ina ka tafi ka ban mu da waɗannan dodanni har suka kusan halaka mu gaba ɗaya? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Halkamu ya fusata ya ce, wannan wace irin magana banza ce? Ashe ba ku ga irin gwagwarmayar da na yi ba? Ai ina daga sama na rinka kai musu farmaki, sai dai sihiri na bai yi aiki a kansu ba. Wannan batu na Boka Halkamu bai haifar da komai ba face ƙara harzuka zuciyar Jamjus. Kawai sai Jamjus ya ɗaga takobinsa ya kan Boka Halkamu ya kai masa wawan sara. Ko da takobin ta bugi kafaɗa Halkamu, sai wata irin ƙara ta tashi tamkar ya sari dutse. Nan take takobin ta narke ta ɗige a ƙasa. Duk da haka sai Jamjus ya sake zaro wata wuƙa zabgegiyar gaske, ya yunkura zai kafa Halkamu a wuya. Shi ku Halkamu sai ya sauri ya zaro isgar tsafinsa. Kafin ɗaya daga cikin sa ya aiwatar da mugun nufi, tuni jarumi Imlas ya yi tsalle a sama ya dira tsakiyar su. Imlas ya dubi Halkamu sannan ya dubi Jamjus ya ce, haba, ina hankalinku ya tafi har kuke ƙoƙarin halaka juna? Ku tuna cewa gaba ɗayan mu nan ƴan uwan juna ne, garin mu ɗaya, tafiyan mu ɗaya, kuma akan tafarki guda muke, tafarkin cika umarnin sarkin mu. Duk abin da ya faru a tsakanin mu mun gani, kuma kowa daga cikin ku ya taka muhimmiyar rawa a wannan tafiya. Ya kai babban sadauki, ka sani cewa farkon tafiyan mu, sa'ad da muka isa dajin Husmul Jin, ba dan Boka Halkamu ba da gaba ɗayan mu nan mun halaka. Shine ya ceci rayuwar mu daga sharrin mugun aljanun nan. A wannan dajin da muke ciki kuwa kai ne ka cece mu, ba dan kai ba da duk mun zama gawa. Sa'ad da Imlas ya zo na zancensa, sai jikin Jamjus da Halkamu ya sanyi, duk suka sunkuyar da kawunan su ƙasa cikin alamun kunya. Daga can sai suka ɗago suka dubi juna, kowa ya nemi gafara ɗan uwansa. Lokaci guda suka yi murmushi game da rungume juna.
Ba tare da ɓata lokaci ba aka binne gawawakin dakarun nan guda 415, sannan aka ci gaba da tafiya. A kwana a tashi can sai da aka sake shafe wata 11 sannan su Imlas suka fara hango dajin Husmul Adam a can nesa da su. Sadauki Jamjus ya ba da umarnin a tsaya, take kowa ya jalin zamun dokinsa aka sassauka. Jamjus ya ce, ya ku 'yan uwana, ku sani cewa muna dab da shiga dajin Husmul Adam. Ina son ku tuna cewa da can mu 1004 ne muke wannan tafiya, amma kuma yanzu mun zama mu 224. Kamar yadda Boka Halkamu ya faɗa mana a baya, wannan jeji da za mu shiga babu komai a cikin sa sai gungun 'yan fashi rukuni uku. Waɗannan 'yan fashi sun kasance zaratan sadaukai ne waɗanda suka kware sosai a iya yaƙi da faɗa, kuma sun kasance matsafan gaske, ga su da tsananin rashin imani. Ina son kowannen mu ya ƙara kansa ƙarfin gwiwa, mu zage damtse mu yi ƙoƙarin kare rayukanmu ya bakin ƙarfin mu. Kai kuma Boka Halkamu, ka tsare mu daga sharrin sihirin su. Halkamu ya ce, na rantse da darajar tsafi, zan yi iyakar ƙarfi na dan tsare mu gaba ɗaya. Halkamu na gama faɗin haka, Jamjus ya kama dokin sa ya haye. Imlas da Humzur ma haka, sannan sauran dakarun guda 280 aka ci gaba da tafiya. Shi ku Halkamu sai musu jagora bisa tsafaffen tsuntsunsa. Tafiyar daƙiƙa 240 suka yi suka isa farkon dajin Husmul Adam. Da shigar su sai suka ji an busa wani ƙaho mai ƙarfin sauti. Kafin a jima gungun 'yan fashin ya zagaye su. Adadin 'yan fashin ya kai 1000. Waɗannan 'yan fashi sun kasance girɗa-girɗa tamkar mutanen farko, kowannensu yayi mummunan shigar yaƙi da muggan makamai iri-iri, wasu ma makaman mutum bai taɓa ganin su. Nan take su Jamjus suka zamo tamkar barewa tsakiyar garken zakuna. Nan fa zuciyoyin dakarun Jamjus suka karya dan sun tabbatar da cewa ajalin su ya zo. Shi ko Boka Halkan har yanzu yana sama bisa tsuntsunsa, sai kallon kallo ake yi tsakaninsa da 'yan fashin. Shugaban 'yan fashin ya dubi su Jamjus ya daka musu tsawa ya ce, ya ku waɗannan rafkanannu, ku yi sani cewa yau kun faɗo hannun shugaban azaluman duniya. Yanzu nan zan sa yara na su yi muku dukan kawoka, sannan mu ƙwace dukiyoyinku har da suturorin jikinku, mu kora ku da tsirara. Ko da jin haka sai Imlas ya farata ya ce, kai katan banza la'ananne azalimi, kai sani cewa ƙarya ka tasha ƙarya. Lalle yau zaka san cewa ka ɗebo ruwan dafa kanka. Na rantse da kaifin takobi na sai mun ƙarar da ku gaba ɗaya, mun kawo ƙarshen zaluncin ku a wannan jeji. Saboda tsananin mamaki da fushin wannan batu na jarumi Imlas, sai shugaban 'yan fashin ya noshi wata bishiya murgujejiya dake gabansa, take hannunsa ya burma ya nutse a cikin ta, ya zaro hannun ko kujewa bai ba. Ita ko bishiyar sai ta kama rangaji, a ƙarshe ta tumbuke kanta ta faɗi ƙasa. Cikin tsawa ya umarci yaran nasa da su afka su Imlas. Nan fa wuri ya hautsi ne aka fara rubdugu. Shi ko shugaban 'yan fashin ya tsaya kikam a waje guda yana kallon abin da ke faruwa. Boka Halkamu ma ya tsaya cak yana kallo, wai gaba da gabanta aljaniya ta kauta. A wannan rana dai dakarun Jamjus sun ga masifa irin wacce ba su taba gani ba, domin da ƙarfin tsiya 'yan fashin nan suka rinka kama su suna karera su. Sai dai kaga an kama mutum an matse tamkar ana matsan mai a jikin tunkuza. Ba za ka ji komai ba sai ƙara kakkaryewar ƙasusuwan bil'adama. In ka ɗauke jarumi Imlas da Jamjus da kuma zaratan dakarun nan 10, babu mai tagaza komai. Yayin da aka samu ɗan dogon lokaci ana wannan gumurzu, sai rage saura mutum 13 kacal daga jama'ar su Imlas. Su ko 'yan fashin mutum 100 kawai suka yi asara. Nan fa mutum 13 nan suka gagari mutum 900, aka jima ana artabu ba a samu galaba ba. Ko daga nan haka sai ran shugaban 'yan fashin ya harzuka. Cikin gaggawa zare takobinsa ya tsalle ya fada cikin taron fada. Kafin a ankara ya kashe dakaru 5 daga cikin 10 da suka rage. Ko daga nan haka sai jarumi Imlas ya kukan kura ya tare shugaban 'yan fashin, suka fara kafsawa. Shi ko Jamjus sai ƙara ƙaimi ya ƙarfafa sauran dakarun gwiwa, suka yi tara gargaza 'yan fashin nan. Jim kaɗan sai su Jamjus suka kashe 'yan fashi 540. Yayin da 'yan fashin nan suka ga an yi musu wannan mummunar barna, sai suka rikide suka zama zakuna. A sannan ne Boka Halkam ya sako ƙasa ya tare zakuna ya fara artaba da su. Sai da aka shafe sa'a 4 ana gumurzu, sannan aka kashe raguwar 'yan fashin, ya rage saura shugaban 'yan fashin shi kaɗai.
A lokacin tuni ya galabaitar da jarumi Imlas, har ma ya masa kwararan sara guda uku. Ɗaya a ƙafa, ɗaya a hannu, ɗaya kuma a gefen cikinsa. Jikin Imlas ya fata-fata da jini, nan take jiri ya ɗebe shi ya faɗi ƙasa. Shugaban 'yan fashin ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya tsire cikin Imlas, al'amarin da ya sa Humzur ya kwale ihu kenan. Ihun nasa ne fargar da sadauki Jamjus ya waigo da sauri. Ko da Jamjus ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya ruga da gudu, ya yi tsalle sama, ya doki shugaban 'yan fashin da kafafunsa biyu a ƙirji. Damar da bai samu ba kenan ta tsire Imlas, ya tafi da baya taga taga kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya kyam da kafafunsa. A lokacin da ya lura da cewa an kashe masa yara da yawa, sauran kuma sun arce. Nan fa ya wangame katan bakinsa, ya takarkare kwarare ihu wanda karasa ta cika dajin gaba ɗaya. Sauran yaran nasa da suka tsere suna jin wannan ihu suka firgice, suka yi tsammanin an kashe shugabansu. Dan haka sai suka ƙara nausa cikin jeji suna neman maɓoya, dan sun tabbatar da cewa yau kam babban bala'i ya shigo dajin Husmul Adam. Sadauki Jamjus ya sunkuya da sauri ya ɗaga jarumi Imlas tsaye, amma har yanzu Imlas bai dawo cikin hayyacinsa ba. Humzur ya rugo ya karɓi Imlas ya rungume shi yana kuka. Shi ko Jamjus sai fuskanci shugaban 'yan fashin suka fara kallon kallo. Ragowar sadaukan nan biyar suka yunkuro da nufin afka shugaban 'yan fashi, sai Jamjus ya dakatar da su, ya ce ku bar ni da shi, duk wanda ya je gaban sa daga cikin ku take zai zama gawa. Jamjus ya afka shugaban 'yan fashin suka fara fafatawa. Kowannen su ya himmatu ya ƙarfin sa, amma ba a daɗe ana fadan ba Jamjus ya gane cewa ya gama da gamansa, domin akwai fifikon ƙarfi, juriya da jarumta a tsakaninsu. Imlas na kwance bisa cinyar Humzur sai farfado ya arba da wannan gumurzu da ake tsakanin Jamjus da shugaban 'yan fashi. A lokacin har shugaban 'yan fashin ya samu nasarar yankan Jamjus a damtsan hannunsa na hagu. Duk da cewar zogi da raɗi sun shige shi, sai ya daure ci gaba da faɗa. Cikin alamun kare zuci Imlas ya ɗago kai ya dubi Jamjus ya ce ya abbana, wannan azalumin yafi ƙarfin mu. Tabbas yau ajali na ya zo, ina roƙonka da kai min gafara. Yayin da Humzur ya ji wannan lafazi sai ransa ya ɓaci, bai san sa'a da ya wurgar da Imlas ba, ya rufe shi da faɗa ya ce kai can kaɗana, ashe kayi watsi da nasihan nan da ne maka? To idan ka manta ne zan tuna maka yanzu. Duk halin da ka shiga kar ka fitar da rai ga samun nasara. Na hore ka da ka ƙarfafa zuciyarka, ka ayyana a ranka cewa mu ke da nasara. Idan kai haka nasara za ta zamo tare da mu. Ko da Humzur ya zo na azancansa sai jikin Imlas ya hau karkarwa, zuciyarsa ta kufulo, jijiyoyin jikinsa suka tashi suka yi burɗin burɗin. Take ji tamkar babu wani rauni a jikinsa. Cikin zafin nama ya miƙe zumbur, ya ɗauki takobinsa ya ruga inda ake gumurzu tsakanin Jamjus da shugaban 'yan fashi. Da zuwa ya afka masa da lugudan sara da suka cikin tsananin ƙarfi da hanzari. Bisa dole shugaban 'yan fashin ya rabu da Jamjus ya fuskanci Imlas. Shi ko Jamjus tuni ya cika da matuƙar mamaki, domin bai taɓa tsammanin Imlas zai rayu ba, balle har ya sake miƙewa ya fafata. Nan fa Imlas ya kuntata shugaban 'yan fashin ya hana shi sakat. Kai tun yana kai farmaki har ma ya zama na cewa sai dai ya ƙoƙarin kare kansa. Kafin ya ankara tuni Imlas ya yi masa mummunan sara guda uku, ɗaya aka, ɗaya a cinya, ɗaya kuma a gadon bayansa. Duk da cewar jini na zuba a jikin shugaban 'yan fashin, bai faɗi ƙasa ba saboda kasancewarsa namijin gaske. Ba zato sai shugaban 'yan fashin ya jifa da takobinsa, sannan ya kama rigar jikinsa ya yayyaga ta da ƙarfin tsiya, surar jikinsa ta bayyana. Ƙato ne na kwatance, ga tsawo ga kauri, duk jikinsa a mambarɗe kamar an jera duwatsu. Dan fashin ne ta karkare kwarare ihu fiye da wanda ya a baya. Ko da jin ihun sai sauran yaransu da suka gudu suka ji, nan fa suka tabbatar da cewa shugaban su na nan a raye. Dan haka sai suka juyo da baya da gudu dan su kawo masa ɗauki. Shugaban yan fashin ya girgiza, ya zama katuwar kada mai tsananin girma. Tsawon jelar kadar ya kai kamo 20. Nan fa wannan kada ya addabi jarumi Imlas, ya dinga zane shi da jelarta, kuma ya rinka kawo masa cafka da bakinsa mai zakwa-zakwan haƙora. Ko daga nan haka sai Boka Alkamu ya rikide ya zama jibgegen guza mai feshin wuta, nan suka fara arangama. A daidai wannan lokaci ne yaran shugaban yan fashin suka karasa.
Tun kafin su iso, jarumi Imlas da Sadauki Jamjus suka yi kukan kura suka tare su, aka ci gaba da fafatawa. Su ma ragowar dakaru biyar suka kai su Imlas ɗauki. Sai da aka shafe sa'a 6 cur ana murzu tsakanin katan kada da jibgegen guza. A haka ne kaɗan ya samu damar cizon guda a kafaɗa, shi kuma guzan ya ƙone idan kaɗan guda ɗaya. Kawai sai ji aka yi sun yi kururuwa a tare kuma suka riƙe suka dawo zuwa ainihin siffofinsu na bil'adama. Shugaban barayi ya rasa idansa guda domin ya tsiyaye, shi ku Halkamu ya samu babban rauni a kafaɗarsa. Duk su biyun suka kama tangal-tangal kamar sun sha giya sun bugu. Daga can sai duk suka faɗi ƙasa. Kafin a jima shugaban 'yan fashi ya kama shure-shure nan da ya mutu. Shi ko boka Halkamu sai faman nishi yake yana numfashi da kyar. A daidai lokacin ne su Imlas suka gama kashe sauran 'yan fashin nan. Ko da suka waigo suka yi arba da gawar shugaban 'yan fashi kuma suka ga Halkama a cikin mawuyacin hali, sai suka rugo gare shi. Da zuwa Imlas ya cicciɓe shi da niyyar ɗora shi a doki, sai Halkamu ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, ya kai babban jarumi, kada ka wahalar da kanka da ɗaukar gawa. Dafin da ke jikina ba zai bari na ƙara daƙiƙa 100 ba nan gaba. Ina mai muku fatan alheri da samun nasara bisa wannan tafiya. Ina farin ciki da mutuwata, tunda na mutu jarumi na kashe babban azzalimi wanda ya addabi fatake shekara da shekaru. Ya kai babban jarumi, ka ci gaba da ƙoƙari, ko da kowa zai mutu a wannan tafiya, kai sai ka rayu. Ina mai tuna maka cewa ka ci gaba da amfani da nasihan nan ta mahaifinka, domin ita ce kaɗai za ta cece ka a wannan tafiya har ka samu nasara. A ƙarshe ina mai roƙonku da ku labarta wa Sarki Abulhiyani irin wannan gwagwarmaya da muka sha, kuma lallai ya haddace labarinmu ya kuma sanar da bayansa labarinmu, domin kar a manta da mu a duniya. Ko da boka Halkam ya zo na jawabinsa, sai dogon ajiyar numfashi, take idanunsa suka kafe, gangar jikinsa ta sandare. Imlas, Jamjus, Humzur da sauran dakaru biyar suka fashe da kuka. Bayan sun yi kukan sun gaji, sai suka tashi suka haƙa rami suka sa gawar Halkama a ciki suka binne. Imlas ya ɗauko wani ƙaton dutse ya ajiye shi kusa da kabarin, ya shafa jini a jikin dutsen dan ya zamo shaida. Bayan gama hakan ne Jamjus ya dubi kowa sannan ya ce, ya ku ƴan uwana, ku sani cewa yanzu mu takwas ne kaɗai muka rage daga cikin mutum 1004 a wannan tafiya ta mu, kuma mun sha wahala gaske, amma fa har yanzu ba mu kai ga gaci ba. Ina mai horo a gare mu da mu manta da waɗanda suka mutu, kuma mu manta da wahalar da muka sha a baya, mu ƙara ƙarfafa gwiwoyinmu. Ba gudu ba ja da baya, ko nasara ko mutuwa. Wannan ita ce aqidar mu. Dan haka yanzu ku zo mu ƙara nausawa cikin jejin nan don mu sadu da rukunin 'yan fashi na biyu, mu murƙushe su, mu je ga rukuni na uku, su ma mu ƙarar da su, sannan mu shiga dajin Husumul Zaibun inda manyan kurayen nan suke, mu karkashe su, sannan mu isa kogin Bahar Jalsus. Yayin da Jamjus ya zo na azancansa, sai Humzur ya numfasa ya ce, bai kamata mu tabba yanzu. Ka dubi jikinka, ka dubi jikin Imlas, kuma ka dubi jikin waɗannan dakaru biyar. Gaba ɗayan ku kuna da raunuka masu yawa, kuma akwai tarin gajiya a jikinku. Zai fi kyau mu kwana a nan, kowa ya jinya ya samu isasshen hutu, in ya so da safe sai mu ci gaba da tafiya. Ko da jin haka sai Imlas da dakaru biyar suka ce, ƙwarai kuwa, wannan shawara ita ce mafi alheri a gare mu. Jamjus ya ce, na amince kuma na gode, domin kun tuna min da ɗaya daga cikin dabarun samun nasarar yaki. Nan take Hamzur ya gangara bakin wata ƙaramar fadama ya jefa komarsa. Cikin daƙiƙu kaɗan ya kamo kifaye masu yawa, ya zo da su aka kunna wuta aka hau gasa kifin, kowa ya ce ƙoshi. Shi ko Jamjus sai miƙe je bakin fadamar ya tsinko ganyen wata 'yar bishiya ya dawo. Da zuwa ya bayo badakare guda ya ce, unguwan nan ka nike shi ka sa kowa a rauninsa, magani ne mai ƙarfi. Nan take ya cika aiki. Kashe gari da sassafe suka tashi gaba ɗaya aka sake kunna wuta aka gasa ragowar kifin jiya aka ci. Daga nan suka shiga kintse-kintse don ci gaba da tafiya. Suna cikin wannan hali ne sai suka ga tsuntsun nan na boka Halkamu na ta zariya a gaban kabarin ubangidansa. Tsuntsun ya ta kewaye kabarin har sai da ya gaji, sannan ya hau kan kabarin ya zauna. Ba zato ba tsammani sai suka ga hawaye yana zuba daga idanun tsuntsun. Al'amarin da ya ba su mamaki kenan, kuma tausayi ya baibaye su. Imlas ya miƙe tsaye tafi gaban tsuntsun.
Tsuntsun ya tsaya cak bai motsa ba. Imlas ya tsuguna a gaban tsuntsun ya hausha fassa, idanunsa cike da ƙwalla, ya ce, ya kai wannan tsuntsu, ka ɗauki dangana kamar yadda mu ma muka ɗauka. Kai sani cewa mu ma mun yi kuka da baƙin ciki bisa rashin wannan babban gwarzo mutumin Misra. Imlas na gama faɗin haka sai tsuntsun na ya rikiɗe ya zama katan aljani mai manya-manyan fuka-fukai. Cikin tsoro Imlas ya ja da baya ya faɗi. Hawaye ya zubo daga idanun aljanin ya ce, kwantar da hankalinka ya Imlas bin Humzur. Kai sani cewa ni ba tsuntsu ba ne, aljani ne. Fiye da shekaru 50 baya ina hidima ga marigayi Boka Halkamu bin Salufa. Na shaƙu da shi matuƙa kuma ya kyautata min ainin. Dole ne kukan rashin sa. Nayi sabo da shi kuma na yi sabo da birnin Misra. Ina kishin mutanen ku. Ya kai wannan jarumi, idan ka amince zan ci gaba da bibiyar ku. Ina ba ku taimako har zuwa ranar da za ku samu nasara a wannan tafiya. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Imlas, ya dubi aljanin ya ce, na amince na tafi tare da kai. Ya sunanka? Aljanin ya murmushi ce, sunana Saqadamul Kufa. Nan take Saqadamul Kufa yayi girgiza ya zama tsuntsu, shi ko Imlas sai ya haye kansa ya zauna ba tare da fargaba komai ba. Sannan ya kira Humzur ya ce, ya kai abba na, taho mu tafi tare a nan. Cikin sauri Humzur ya rugo ya dane bayan tsuntsun, shi ko tsuntsun sai buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama suka yi gaba. Jamjus da sauran dakaru biyar suka bi su a baya bisa dawakai. Sai da suka shafe sa'a guda da rabi sannan suka iso inda rukunin 'yan fashi na biyu yake. Kamar yadda waɗancan 'yan fashi suka yi musu ƙawanya, haka ma waɗannan suka yi.